Kabiru.
Na'am.
Yanzu baka ga magana taki ba a Najeriya? Gashi nan jihohi ana ta sai da taki 25, wani wata jihar ma 15, ga taki nan an
An ce takin lamso ne, taki ne mai ƙasa ya Funtuwa.
To ƙasa ce, ƙasa ce, Kabiru. To ai masu takin ma ƙasa ne. A duniya waye ba ƙasa ba kuma? Ai, ɗan Najeriya, ɗan Najeriya mai neman laifin 'yan uwansa. Ka ji wani zance.
Wani ma ya ce zuba a tumatirin sai ya tsimbire, aka yi ta ruwa ma sai ya fara yaushi, bayan kwana 3 sai ya mutu.
Ma'ana ma takin ya cinye mata tumatiri kenan.
Aka suka ce.
cinye mata Tumatiri. To, ka bayar a ce ka bayar da yawa. Ai tsohuwa mai kyauta alewa ta yi magana. Ai ta yi magana, Kabiru, ta ce na daina kyauta in ba ta zama dole ba. Ai tsohuwa ce ta shiga motar haya, ta ga yarinya tana kuka, ta ce yarinya ga alewa ki shiru. Da yarinya ta sha alewa sai ta kama bacci. Aka ce tsohuwa ne kika bai yarinya? Ta ce alewa. Aka ce magani kika bata? Aka kama tsohuwa da duka. Ta ce kaga kyautan ba ta zama masifa a gidan duniya. Wannan irin al'amari, wannan lamari sai ka dinga taka tsantsan. In za a baka kai taka tsantsan, in za ka bayar ma ka yi taka tsantsan. Ka ji wai aka ce taki ya yi tsada 55,000. Yanzu ana ba da shi 25, 30,000, 15,000. Yau ka ji wai abin da Kabiru ya ce a madadin mutanen Najeriya, wai ƙasa ake bayarwa. To mai ba da ƙasar shi ma ƙasa ne a yi, Kabiru.
Garba Kore ya ce a gawa 'yan ƙasa a jiya, muddin ba sa buƙata a jijiya to su kiya 'yan sabuwar tafiya a Najeriya. A ci gaba da yin rakiya ta gaskiya ga jam'iyya mai tsintsiya. A zaɓi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da sauran duk masu matsayi a jam'iyyar. Wanda da sannu da wani markabu na 'yan tsibbu za a koma babu, Najeriya ta koma ragal.
Wani abin farin ciki na sake gani, mai girma shugaban ƙasa wani tanadi na musamman ko koya da za a kashe wasu kuɗi naira tiriliyan 4 da wajen biliyan 13, ko ina jin ga jarida nan na tura ma, Kabiru.
Shugaban ƙasa ya ƙaddamar da tsarin rage talauci da bunƙasa jarin jama'an Najeriya dala biliyan 3.5, kimanin tiriliyan 4 da naira biliyan 14.
To wannan kuɗi Allah ya bashi ikon kashewa a mutanen Najeriya. Allah ya bashi iko. Wannan kuɗi za a kashe su ne fa ta ɓangaren inganta kasuwancin ƙananan masu ƙananan sana'u ko? Da kuma abin da ya kamata ga korar talauci. Wannan kuɗi Allah Ubangiji ya bashi ikon kashe wannan kuɗi ga al'ummar Najeriya. Allah ya bashi iko. Abin da ya faɗa ɗin nan aka sake su suka gangara lungu da sako a Najeriya, lallai za a nemi talauci a rasa. Allah ka yarda. Tambaye ni, Kabiru.
Me yasa kura ta fi jin yunwa ne idan tumaki sun yi bacci?
Wace yunwa za ta ji? Ƙarya take yi, ba yunwa take ji ba, sun bacci fa ko take yi. Su ai kaga an sun bacci sun zama nama, sai ta zaga ta danka. Wanda take so ta je ta danka ta ci. Me ya kawo wannan magana?
Abin da ke bada mamaki 'yan Najeriya ke tambaya, sai da zaɓe ta kullum sai ku ce ga alƙawarin shan romo.
To laifi ne in za ka zance ka tafi da alewa, Kabiru?
Eh.
Laifi ne? Ai musulunci ma dan za ka zance ka je da ɗan abin hasifi da 'yan mata.
Amma ya ce yarinya ba ta son uban ne kalli kuɗi.
To ai uban asalin ka yi duba yace zai baka. Ita ko yarinya tana da hankali ne, Kabiru? In ta yi haƙuri ko ai za ta ji daɗi, domin bin uba bin Allah ne. Ka ga Kabiru.
Na'am.
Duk yadda za mu je mu dawo, mu yi wa shugabanni kyakkyawan zato in sun zo da abu mai kyau. Inda suka gaza kuma mu roƙe su su dage. Muna ƙara roƙo gwamnatin tarayya a dage a kan tsaro, a ƙara dagewa, a ƙara dagewa ba don ba a dage ba. Muna faɗa ne ba don ba a komai ba. A ƙara dagewa. Wannan alkhairai da ake ta ɗuro su, ake ta kawo su, ake ta kiyasi za a yi wasu. Allah ka ba da iko wanda ake yi kuma mun gode. Muna godiya. Kabiru.
Na'am.
Yanzu baka ga magana taki ba a Najeriya? Gashi nan jihohi ana ta sai da taki 25, wani wata jihar ma 15, ga taki nan an
An ce takin lamso ne, taki ne mai ƙasa ya Funtuwa.
To ƙasa ce, ƙasa ce, Kabiru. To ai masu takin ma ƙasa ne. A duniya waye ba ƙasa ba kuma? Ai, ɗan Najeriya, ɗan Najeriya mai neman laifin 'yan uwansa. Ka ji wani zance.
Wani ma ya ce zuba a tumatirin sai ya tsimbire, aka yi ta ruwa ma sai ya fara yaushi, bayan kwana 3 sai ya mutu.
Ma'ana ma takin ya cinye mata tumatiri kenan.
Aka suka ce.
cinye mata Tumatiri. To, ka bayar a ce ka bayar da yawa. Ai tsohuwa mai kyauta alewa ta yi magana. Ai ta yi magana, Kabiru, ta ce na daina kyauta in ba ta zama dole ba. Ai tsohuwa ce ta shiga motar haya, ta ga yarinya tana kuka, ta ce yarinya ga alewa ki shiru. Da yarinya ta sha alewa sai ta kama bacci. Aka ce tsohuwa ne kika bai yarinya? Ta ce alewa. Aka ce magani kika bata? Aka kama tsohuwa da duka. Ta ce kaga kyautan ba ta zama masifa a gidan duniya. Wannan irin al'amari, wannan lamari sai ka dinga taka tsantsan. In za a baka kai taka tsantsan, in za ka bayar ma ka yi taka tsantsan. Ka ji wai aka ce taki ya yi tsada 55,000. Yanzu ana ba da shi 25, 30,000, 15,000. Yau ka ji wai abin da Kabiru ya ce a madadin mutanen Najeriya, wai ƙasa ake bayarwa. To mai ba da ƙasar shi ma ƙasa ne a yi, Kabiru. Allah ka sa mu ga albarkar ƙasa.
To a nan kuma kakakin majalisar tarayya ƙasa Tajuddin Abbas ɗan mutanen Zazzau.
Tajuddin Abbas ɗan sarkin kishin ƙasa.
Ya yi magana na baba.
Ya ce me?
A gwamnati kaɗai ba za ta iya magance matsalar tsaro ba.
Kaga kafin ya faɗa sarakuna sun faɗa. Malaman ƙasar nan sun faɗa. Shugabanni masu kishin ƙasa sun faɗa. Shi ko Tajuddin ko Zariya ka je ka san ana mulki. In ka je jihar Kaduna ka san ana mulki. Tajuddin bai zauna ba. Ya bai talaka ya bai mai kuɗi. Ya raya ƙasa ya kawo ci gaba, ga gine-gine nan ga hanyoyi nan. Tajuddin mutumin Zaria. Ɗan kishin arewa, ɗan kishin ƙasa. Wannan magana da ya faɗa ai shawara ya bayar. Ya ce ya kamata kowa ya bada gudunmawa kan harkar tsaro ko Kabiru?
Na'am.
Ka gani in an biyo mai laifi a daina ɓoye shi. Bayyana shi ko ya tuba ko ya fuskanci hukunci. Haka ya kamata. To duk abin da muke roƙo na ƙasa, malamai suna yi, kowa yana yi. Wallahi wannan abin na rashin tsaro yana nan akan hanyar lalacewa. In Allah da an kusan sallamarsa.
To a nan ma dai abin da ke gidan goje shine a gidan ƙaura. Za a mace ta kasa mu je mu.
To mu je gidan ƙauren mu ji mai aka yi.
Yaƙi da rashin tsaro nauyi ne da ke kan wuyan kowa, in ji tsohon gwamna Aminu Bello Masari.
Ai Aminu Bello Masari ai dattijo ne, ai dukkan an ka duba maganarsa da ta shida ta ji ta yi ba ya ta nemo wannan iya bai mata ko kuma a koya mata, Kabiru, me laifi? Ai kaga abinci zuwan abinci ya fi wahala ba sarrafa shi ba. Idan aka kawo cefane gida ko mace bata iya ba sai ta nemo kawarta. Kabiru.
Alhaji Garba na baba, ku ne kuka ce a baku ƙasar nan, tsaron nan za ku yi maganin sa.
To ko mun ce za mu yi maganin sa ko mu faɗa ban Allah bai yarda ba, ai ba mu yi sabi ba ko? In mun ce za mu yi abu ba sai Allah ya yarda ba.
Ka ga inda za a kalli fulawan ladi ka ce a ɗauko mai koya mata, lalle ƙasar nan tana buƙatar Peter Obi kenan.
Ai tun da aka somu duniya ba cikakke ba ƙwararre, ƙwararre guda ɗaya ne, cikakke guda ɗaya ne, Muhammadu Rasulullahi. Mu kuma abin da muka yarda da shi duk inda za mu je mu dawo da shi muke koyi. Jama'ar nan Muhammadu ne mu. To ko mutanen Isa ga su nan abin da suke ta kallo, ko kawai su kullum ta Allah ƙasa a haɗa kai a zauna lafiya. Babu abin zafi a nan, Kabiru, ba abin
Ai Buba Galadima ne magana na baba.
Ya ce mai Buba Galadiman?
Ya ce Kwankwaso da Peter Obi su ne mafita na fita daga ƙangin da ake fama.
Me yasa ba su fidda shi daga nasa kangin ba? Shi kadai ma ya gagara su fidda shi, shi kadai ma. Ai da fitawa ba da Kwankwaso su ne iyayen gidan Buba Galadima a yanzu ko su yake bi. To kangin da yake ciki su fitar da shi mana, ba su fitar da shi kadai ba, su ne za su fitar 'yan Najeriya daga kangi. Ba ka ganin Buba Galadiman ne kullum kaman kurege ya ji yunwa, kullum mutum yana tafi shi kadai yana hamma yana tunanin ya zai yi, shi ne zai ce wani zai fidda kangin ƙasar nan bayan yana tare da su, shi nasa kangin bai fita ba. Kabiru, kamar wannan nan zance da Allah zancen zance.
Alhaji Garban, tambaye ka.
Ka tambaye ni, Kabiru, tambaye ni.
Tarin akuya da gaske ciyawa kaɗai ta san fassarar shi?
Koya yake tarinta ita take yi, kuma tarinta ai ya kama da na mutum ko to sai a zargi cewa kwarawa ta yi ko? Dan ita ma akuya ina jin akwai yan uwanta, akwai mayu a ciki, wata ce ta kama ta. Dan da dai yawancin kaga dan adam ya kwara an ce wani ne ya daka ma bara a cikin mutane.
Da man da baba kai ma kana tafiya kan wannan tsarin shirka kenan?
A ai mutane in suka yi kalma karka barta kuma karka riƙe ta. Ai dan adam aka ce baka sakin labari kuma baka riƙe labari ya zama imani. Allah shine abin dogaro ko?
Mai nan fa an ce ƙarya ce na baba, amma dai akwai kan baka.
To ni ba zan ƙaryata kowa ba. Ni dai na san Allah ne abin dogaro. In ya baka dama ba abin da ba za ka yi ba. Ai dan adam yana kashe mutum ba sai ya ci mutum ba. Kowa ya ga bindiga ya harbai ka da bindiga shi ma maye ne ai, Kabiru ko? Kaga wannan lamari na duniya wannan ya kashe mutum ai shine mai mu a gurin mu. Ka tsare mu kar mu kashe kowa. Allah ka ba mu ikon taimakon al'umma su rayu ba mu kashe su ba.
To a nan ma dai tsohon mataimakin shugaban APC na shiya arewa maso yamma Salihu Lukman ya fice daga ADC.
Salihu Lukman ya fita daga ADC kuma ya kira ga 'yan Najeriya su rabu da ADC, zancen banza ce. Ya ce walagigin banza ne, ya gaji ya fita. Ai ka ga ba shi kaɗai ba. Matan nan ta Zamfara 'yar gidan Atiku da ta fita ba haka ta ce ba? Ta ce ana yawon banza dokarin iska, dan gidan Atiku yana APC, mu muna ADC, mu ma mun fita mun koma APC. Haka ta ce ai ko, Kabiru? Kaga da ɗaya ɗaya da ɗaya ɗinsu za su dawo gurin Tinubu. Tinubu kai ne shugaban ƙasa. Allah ka shirya mana ƙasar mu. Mu abin da muka yarda da shi, kowa ya dogara da Allah ya huta, kar ka zargi kowa, kar ka zagi kowa. Abin da kake nema gun Allah kake nema, ka roki Allah ya biya ma bukatun ka, kowa ne ne kai. In Allah da Allah zai saurare ka, Allah na kowa ne, Allah yana sauraron kowa.
Alhaji Garba, ga tambaya.
Abin zafi. To tambaye ni, Kabiru.
Idan bishiya ta Yahuda da yawa ta 'ya'ya kaɗan, ya kamata a ci gaba da sayan 'ya'yanta tun kafin a gansu kuwa?
To daman ba 'ya'yan kake buƙata ba, ma da ɗaya te kana da shi ne kai, ka yi ɗan ne kai, ai in ma da ɗaya sai ka saya ka gode, domin kai ba za ka iya yin ɗan ba.
In ɗa 10 ta yi ma sai ka gode. Cewa aka duk wanda da ta yi sai ta yaya kaga. Al'amarin Allah fa nasa ne, kar kai karambani. In dai baka shirka za ka aljanna da ikon Allah. Ba kai ba damuwa.
Sai ka ce kun lodo alƙawura, gashi alƙawuran nan dai sun gagara, ya kamata dai ku ba da dama a yi canji.
To mun cika wasu, wasu kuma muna ƙoƙarin cikawa, inda muka gaza Allah ya cika mana. Ai Allah ne kaɗai yake ɗauka alƙawarin bawa ya ce ba yi za ka ce ka yi soyayya Allah ita ce gaskiya ba, Kabiru, ai kaga san Allah, bin Allah da san Annabi Muhammad shi ne soyayya ta gaskiya, ba soyayyar mutum ba. Baka ganin auren yara ne da yake mutuwa? Ai yawanci auren soyayya baya karko. Duk inda kaga aure ana uwa ka uba ka da soyayya aka fara shi. To daga ƙarshe kuma kowa sai ya gane ƙarya yake yi. To mu mun gode Allah, ba ma kuka da kowa. Abin da Allah ya yi mana mun karɓa mun gode, kaddara ce kala kala ga ta nan. Eh, ina jin ka, Kabiru.
Me neman ci gaba da jan igiya bayan ta tsinke me ya taka?
To ai ban san ta tsinke ba, ina jin ja yake ko? In kuma ma ya san ta tsinke so yake bar gurin da guntuwar kar ta kuma tsinkewa. Ya kai guntuwar gida ya ajiye, gobe ya amfani da ita.
Wannan Najeriya an ce janta kuke igiyar ta tsinke ku daina ba, so kuke ma a sake baku amana.
Ita Najeriya ai akwai mai ita. Allah ne mai Najeriya. Shi ya bai Tinubu riko. In ya ga Tinubu ya kasa zai karɓe, Kabiru, ba sai an wa Tinubu baki ba. Ba sai an wa Tinubu mummuna addu'a ba. Ba sai an ce ba za a zaɓi Tinubu ba. Allah ya fi kowa son Najeriya. Allah ya fi kowa son yayan Najeriya. Allah ne yake kallon yadda zai warware matsalar Najeriya domin malamai suna addu'a. Muna ta roƙon Allah, ba za mu yi shiru ba. Allah ka gyara mana Najeriya. Kabiru, ban ga abin zafi a wannan lamari ba fa. Masu ra'ayin Tinubu mu muke. To ina jin ka.
Mai gardama da hasken rana, waye zai zama alƙali ya yanke hukunci?
Wanda ya san hasken ya san ranar shi zai zama alƙali. Ko kai sai kai wannan hukuncin ai, Kabiru. Rana ai ta fi fitila haske ko? Fitila za ta kai rana haske ne, Kabiru, in ban da abinka? Ka ji ka do Allah.
Na ba batun da 'yan ƙasa sun ce ba su gamsu da hasken ku ba, ku ƙyale su su ɗau ranar da suke so man.
'Yan ƙasa ba duniya suka ce ba su gamsu ba, kuma a wancan takarar ma daman wasu ba su gamsu ba, kuma yau ma su ne suke cewa ba su gamsu ba. Wanda bai so ka da safe ba, dan ya ƙi ka da yamma mai laifinsa, daman baya son ka. Amma masu ƙaunar Tinubu suna ƙaunar Tinubu, masu yi wa Tinubu kyakkyawan zato su ne ma kyakkyawan zato, kuma suna ƙoƙarin su sake zaɓar Tinubu. Najeriya ai ta kowa ce, an bai kowa dama, ba ga 'yan takara nan ba sun fito, kowa ya zaɓi wanda yake so. Amma mu Tinubu za mu zaɓa, kuma muna roƙon Allah mu kada kowa, kuma da ikon Allah za mu kada kowa, domin kowa bai fito.
Alhaji Garba, ko an kawo ƙarshen matsalar tsaro ko ba a kawo ba, kai dai Tinubu shine sakin zaɓin ka.
Ai matsalar tsaro da Allah muka dogara. Allah kaɗai shi zai iya maganin matsalar tsaro, shi yake tsare mutum muna cikin iyayenmu kuma shi tsare mu muna rayu. Da ikon Allah, Allah zai tsare Najeriya. Allah ka tsare mana Najeriya. Allah, Najeriya ba za mu iya ba, Allah kai ka iya ka tsare mana Najeriya. Me abin zafi a ciki?
Sanata Barau Jibrin Maliya ya magana.
Maliya na gari na kowa.
Ya ce aiki tukuru, gaskiya, jajircewa, Allah na taimakon mutum. Ya bada misali ga Remi, matar shugaban ƙasar Najeriya.
Remi Tinubu ai yayi misali da ita tun tana sanata ko, Kabiru?
Ya ce tana riga kowa zuwa da wuri, ga cika ka'ida, ga shi wasa kai da Allah ya mata, ita ce matar shugaban ƙasa.
Haka ya faɗa. To kyakkyawan niyya tana kai mutum makoma mai kyau. Ai duk duniya in ka zargi mummunan zargi to kai zaka gamu da shi. Shi yasa ba mai Tinubu mummunan zargi. Kaga misalin nan da Sanata Barau ya kan Remi Tinubu. Ai yayi aiki da ita, Kabiru. Sun yi aiki ko? Ka gani matsayinta na ya mace tana riga kowane namiji zuwa majalisa. Wannan ita ya kamata a mai shugabanci. Amma da Allah ya tasa saka mata sai ya ce mijinta ya zama shugaban kasa. Gashi nan yanzu ita ce take yawo take taimakon masu awara. Take taimakon masu asarar gine-gine. Duk inda masifa take ta ɗau kuɗi ta ce a bai waɗannan don samu sauƙi a zuciyarsu. Ita ma Allah zai duba lamarinta. Wannan abin da Barau ya faɗa yana nuna duk ɗan majalisa ko sanata kowa ya dage ya yi gaskiya. Inda rabanka sai ka mulki Najeriya, Kabiru. Baka ga shi ma Sanata Barau sammako yake ba? Ba a riga ya zuwa majalisa ai ko da da sandan nan sai kaga ya riga ko. Allah ya saka Barau da alkhairi. Waɗannan shugabanni da suke ta kokawa su taimaki Najeriya, muna roƙon Allah ka taimaki.